To, mai girma sanata, a abubuwa da dama sun faru a siyasance, musamman ma dai akan abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihar Zamfara. Yanzu haka maganar zaɓen shugabannin jam'iyya da aka yi a wasu jihohi naku an samu jinkiri, sai yau ake yin shi. Ina aka kwana ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, inda aka kwana dai kai kafi ni sani, ko kuma in ce kai kamata in tambaya ina aka kwana, ba ni za ka tambaya ba.
Ana ta magana cewa kamar zaɓen kuna baya baya da shi, wasu suna magana kamar an yi zaɓe gida biyu kamar da aka gani a wasu jihohi.
A'a, ba dai haka ne kamata, sai dai ka ce ɓannan lokacin da an kai an yi gida biyu ko gida ma uku, don ba zaɓe an kai ba Zamfara, an dai ɓata lokaci da kuma kuɗin jama'iyya da kuma na sauran mutane.
Amma ya kuka kalli zaɓen?
Shi ne ai ba zaɓe ne an kai ba, na ce maka an dai ɓata lokaci wanda ita jama'iyya an ɓata mata ko an ɓata kuɗin jama'a na jama'iyya. Amma mu gare mu, na san watakila shi ne next tambaya da za ka yi. To in ɓata lokaci ne an ka yi ko wani abu, to me yasa kuma kun ka shiga? To an san ita ce mu a ko da yaushe mukan yi abubuwa wanda za su kawo mu mutane a samu irin na siyasa misali, saboda mun fahimci duk inda ka ga an haɗa kai, manya sun haɗa kai wuri guda, to za a cuci talaka ne. A duk lokacin da aka samu in dai arziki ake so na siyasa ya sauka, to dole sai an samu wasu wanda za su buɗa, sai wasu su samu. To mu koyaushe abin da muke so talakawa su dan samu wani abu, saboda in an kare gida to ba abin da za su gani, domin inda yanzu ba mu yi abin da mun kai ba, har su can wannan ina gaya maka ba wai mu ba, su can gidan nasu su masu gwamnati, to ba abin da za su gani. Kashi watakila in sun yi sa'a su samu kashi 5 ko 3 ma cikin 100 na abin da yanzu za su gani. Amma da an ce ai ga Marafa can ya yi kaza ko ga Yari ya yi kaza, to sai a ƙara farashi, sai a ce to sai an yi kaza da kaza da kaza. Don haka nan muna taya dai mutane murna, alhamdulillah dan wani abu ya sauka kuma kowa za a dan canja miya da sauransu.
Ba ku shiga zaɓen nan da niyyar ku samu sakamakon waɗanda za su zama ku shugabanni a ɓangaren ku ba?
Babu, ba a tsara zaɓen don a yi haka ba. Kamar yadda na faɗi ma wasu kafafen labarai da sun ka daɗe, abinda ni na fahimta da jam'iyyar APC shine ba ta da ra'ayi ko ba ta da sha'awa da Zamfara da 'yan siyasar jihar Zamfara. So ko ana yin abu ne wanda zai mayar da mu baya, a tsugunna ba ta ƙare ba, a yi ta jidalai kan iri-iri saboda wasu dalilai na wasu 'yan siyasa. So yanzu mu an gama na rikicin cikin gida wanda an ka ɗauki kamar shekara 2 ana yi a can Zamfara tsakanina da tsohon gwamna Yari. Daga ranar da an ka ce mun yi sulhu, to sai aka kuma a to idan aka bari suka zauna lafiya, ai buri ba zai cika ba. So ya za a yi? So sai aka ce to abin da ya kamata a jawo shi gwamna a tsumbula shi cikin rigima, shi ma ya Allah in aka samu sa'a a tuɓe shi, in kuma watakila haka nan ba bai daidai da tsara Allah ba, akalla dai a hana shi zaman lafiya, a yi ta abubuwa waɗanda kullum tsugunna an kace bata kare ba, an sai da kare an sayo biri. Wannan yanzu shine abin da an kai, babu abin da an kai illa yanzu ita shi gwamna shi an ka tsumbula cikin rigima. Kuma na riga na faɗa mishi tuntuni, to amma ka san da yake in mutum ba malami ba ne ba yanzu in yayi magana sai a ga kan ba haka nan take ba, sai ranar da Allah tabbatar da ita sai a yi na waƙa shata.
Wani abu da ya faru makamancin wannan a cikin jam'iyyar ka a baya ya sa ka tafi kotu, kuma har ma abin da ya faru ya faru. Yanzu ana ganin kenan wannan zaɓen akwai tunanin tafiya kotu na zaɓen shugaban da aka yi na jam'iyyar APC, tunda kamar kuna nuna ba ku yarda da shi ba.
Har mun riga ma mun tafi kotu. Ai kamar da na gaya maka, mun yi abin da mun kai ne yanzu saboda dalilai guda biyu. Na farko, kamar yadda na gaya ma wasu, watan babu wani mutum wanda shi abin da adda wahala ga rayuwa shine ka zama mutumin kirki ko ka yi abin kirki. Ka gane, shi yake da wahala. Amma zama mahaukaci, yin aikin banza ko magana banza ko kai, duk ba su da wahala. Yawa cikin minti guda yanzu misali ana iya, Allah shi karewa, ana iya rushe Najeriya, amma duk duniya in ta haɗu gaba ɗaya ba ta iya gina Kaduna cikin kwana ma 7, bai yiwa. Saboda akwai wasu abubuwa da suke bukatan in ka yi kaza sai ka jira kaza ya faru. Kowaye ka yanzu in kana gini, bai yiwa yau ka zuba ɗakin kuma ka ɗora gini sama ka ce ka ci gaba da tafiya, ba zai yiwu ba, sai ka ba shi dama ya ɗan ya tsane. Amma in rusa ginin ne, Akwai abin da ka ɗana mashi ka kunna kawai zai rushe ga baki ɗaya. To haka nan shi wannan abin da an ka yi yake shi ga komi, kamar yadda na sha gaya ma mutane, a doka ita ɗaya ce take tabbatar da zaman lafiya da ƙaruwan arziki da ci gaba. Da zara an kauce mata, to duk abin da za a yi aikin banza ne. So yanzu shi wannan abin, akwai wasu waɗanda suke jikin gwamna waɗanda ba sa ƙaunar shi, kuma ba sa sha'awan su gan shi, suna baƙin ciki da ganin shi da wannan suturar ta gwamna. Bai gane ba ne ba. So sai yana kallon wasu waɗanda an waje kamar su ne maƙiyansa. A'a, babu wanda an maƙiyinka illa wanda yake ɗora ka akan shawarar banza da wuhi. Mu a shawara ta ƙwarai mun ka ɗora shi, kuma mun ka gaya mashi gaskiya ga yanda abin da yake. To amma ka san ita gaskiya ba son ta ake yi ba. To yanzu magana da nake maka, shi dai duk abubuwan nan da kake gani gaba ɗaya, kama daga shi kan shi gwamnan, me yasa yake gwamna? Kana tsammanin da ya kowa ƙarfi ne da an Zamfara? Ba haka nan ba ne ba. Ko ya kowa ilimi Zamfara? Ba haka ba ne. Ko ya kowa kuɗi Zamfara? Ba haka ba ne ba. So doka ce an ka bi. Doka, ana sauran kwana 3 a rantsar da gwamnoni da 'yan majalisu a tarayyar Najeriya. Doka ta ce a'a, ba waɗanda an ka ce sun ci ba ne sun ka ci, ga waɗanda za a rantsarwa. Kuma an ka haƙura a haka nan, an ka rantsar da su a haka. To yanzu an waye gari doka ake taimaka rantsaye ko ina. Misali, kaga akwai 'yan majalisa wanda suke kan kujera. Kamin su wannan kwamitin na mai malhawa ake ce mashi kowa ne mai suna ne yawa. To kahin a naɗa wannan kwamiti akwai EXCO, wato shugabannin jama'iyya waɗanda a halastattu, waɗanda an ka zaɓa. Na aka zo aka zanna aka ce wai an yi mitin an sauke su. Ita kanta wannan saukewan ba a yi ta kan ƙa'ida ba, na farko kenan. Aka naɗa wannan kwamiti, aka ce wai shi wannan kwamitin zai ci gaba da kula da jama'iyya. Duk duniya ba inda ake haka nan. Shi kwamiti sunan shi kwamiti, kuma duk inda ka ji kwamiti to sashi ne na wani abu babba guda wanda yana can gehe. To sai a ce za a ɗebi wani abu a yi kwamiti domin a yi wani abu. To shi wannan kwamitin da wani gana shi mai malhar da ake magana, to shi kwamiti ne, to kuma bai iya ɗaukar wata nauyin, me ake ce mashi, watan majalisar zartarwa ta ita fati wadda ake zaɓe, wadda ake ce ma NWC, wato National Working Committee, wanda shi kwamiti ne wanda ke gudanar da ayyukan jama'iyya na yau da gobe, wanda zaɓaɓɓun mutane kawai suke iya gudanar da shi. Idan ka dubi tsarin mulki na ƙasa, ba na fati ba, sashe na 223, tsarin mulki na ƙasa bai yi tunanin a gudanar da jama'iyyu ba akan wani abu wai na riƙon ƙwarya, babu, zaɓe ya ce a yi. Idan ka dubi tsarin mulki na jama'iyya, article 20 na 20, bai yi tunanin wani abu ba ga jama'iyya ba zaɓaɓɓu ba. So ka zo ka ce ka naɗa wai wani kwamiti ya tafiyar da wani abu, to kana da yaudarar kanka ne kawai. Amma idan ga zaman lafiya da komi, to shikenan, ko da kai ka sani in ka ga abu ne wanda ba bai cutar da kai ba, kun ba da shawara ba a bi, shikenan a tafiya a haka nan. To amma sai aka zo aka ce za a ɗauka tsinke a rinka caccaka wasu a ciki. Muka ce in kun ga ku bar mu dai, ku dai kun ci amanan mu, mun kuma yarda da kun ci amanan mu, kuma mun bar mu Allah, mun kuma dogara ga Allah, mun tsaya na inda muke, babu komi. To amma dan Allah dan Annabi, in amarya bata hau doki ba, ka a dora mata kaya. Kar ku matsa mana. Sai sun ka matsa mana. To yanzu sun matsa mana, sun kai tura ta kai mu ga bango. Shikenan, mun ko yanzu mun tafi kotu, mun ce ke kotu ki duba ki gani waje kaza ga kaza, kamar yanzu yadda na gaya maka, ga tsarin mulki na kashi 20 na 223, ga tsarin jama'iyya na kashi 20 da ya kawo wannan. Idan ka ɗauki tsarin mulkin jama'iyya na 17 a ƙaramin abin nan na huɗu, idan ka ɗauki na sha, duka ga suna abubuwan da aka lafta ba su da adadi, duka an yi. To kaga wannan shi idan aka bi muka ci gaba da bin wannan kadi, to Allah ne kawai san me zai faru. To sai ka dawo ga shi yanzu wanga zaɓen wanda na gaya maka cewa ɓata lokaci ne, kuma an sani aka zo aka yi. Abinda tsarin jama'iyya ya ce ga shi wanga zaɓe na zaɓen shugabanni, ba magana ba ce ba tana kana son wane ko baka son wane, ko kuma an kawo wani mai randame mai ciki ya zo ya tsaya ya yi abin da ya ga dama don yana neman kuɗi. Wannan duk shirman banza da wuhi ne. Abinda tsarin mulki ya ce, tsarin gudanar da zaɓe ya ce, jama'iyya ta hitar da tsari, ta ce za a yi maku zaɓe, za a zaɓi shugabannin jama'iyya a jihar Zamfara rana kaza. Tsarin mulki na jama'iyya Ina ganin sashi na 14 ko huɗu ne, ban iya tabbatar maka yanzu ana. Ya ce idan za a yi, dole a baiwa hukumar zaɓe sanarwa ta kwana 14 aƙalla. Dole a baiwa duk wanda yake da haƙƙi ga wannan zaɓe shi ma a bashi sanarwa ta kwana 14. Suwaye suke da haƙƙi ga zaɓe? Sai jam'iyya ta ce zan sayar da fom, duk wanda yake neman takara ofis kaza zai biya naira kaza, ga account ɗina na baku, ku je can ku biya, sai ku anso teller, sai ku zo man da ita, sai in baku fom, sai ku cika. Bayan kun cika, mu yi screening. Bayan mu yi screening, mu hitar da waɗanda muka tabbatar da sun samu amincewa ta jam'iyya su yi takara. To kaga ba a sayar da fom ɗin ba, ba a yi screening ba, balle a ce an tantance an hito da wani, ba a ba mu sanarwa ba mu. Kuma ko ba ka son mu, dole ne ka ba mu wannan sanarwa, saboda mun biya wannan kuɗi, aka mun biya kuɗi na wajen mutum 4,000 da wani abu a cikin wannan account da ita jam'iyya ta ba da. Muka je muka biya kuɗin mu, muna da receipt yanzu gashi ga hannunmu. To an ce kuma tsarin mulki ya faɗi, ba mu ba, ya ce sai an ba mu sanarwa ta kwana 14. Ba a ba mu ba, babu wanda ya rubuta mana takarda ya ce za a yi abin nan. To Alhaji, tun da ba ƙasar mahaukata ake ba, yanzu in na tafi kotu da receipt ɗina, na gaya ma kotu, kotu, eh, ga abin da doka ta ce, na je na biya kuɗi, ga shaida na biya, ba a bani fom ba, ba a gaya man za a yi zaɓe ba. Kawai na waye gari kawai aka ce ni ga social media ma kawai ma ga takarda an tura ma INEC. Ranan Laraba aka rubuta takardar, ina jin 10 ga wata. INEC ta ga takardar 11 ga wata, an ka ce za a yi zaɓen 13 ga wata. To Alhaji, saboda Allah, yanzu kana nema a ce sai ka ma zama lauya ka gane wanga abun bai tsayuwa. Ai ba ƙasan mahaukata ake ba. Su masu shari'an nan da kake gani masu ilimi ne, waɗanda kuma akwai da yawan su wanda suna son su kare mutuncinsu da sauransu. So ba a taruwa a zama ɗaya. To wannan abin da ba a yi ba, wallahi ka ɗauki biron ka, takarda, ka rubuta ka aji, za ka ga me zai faru. So abin da duk ya faru a 2018 shine yanzu yake faruwa a yanzu. To mu ci ɗaya mun kai ku tsaya da Allah a duba, tun da dai abin da sa kaga mutane suna yin zunubi akasari, saboda babu wanda ya taɓa zuwa lahira ya je ya dawo. Duk da ana zuwa, da ko da mutum guda ne ya tafi ya dawo, ya zo ya gaya mutane abin da ya gano, to ko dai kowa ya zunubi shi bai ƙara yi. To mu mun tafi yanzu lahira ne ta siyasa. To an yi waɗannan, kowa ya jiya ya ganan ma idan shi, ba labari aka ba da ba. To mun ce ku ji, ji ku, ku zo ku ji wannan abin yanzu da kuke kan shi. Watan menene ake ce ma spoils of war? Watan kun samu wani abu ne saboda mu zuwan da mun kai lahira mun ka gano yawa, sai mun ka rasa. To ku zo ku ji, mu muna gaya muku, ku zo ku ji dan yanda za a yi ku riƙe abin ga hannunku. In kun kai sai suka a babu kai ku yan bakin ciki ne, to shikenan, to ku tafi, mu yan bakin ciki ne, to ga mana yanzu muna kallo. To ka saurara ka ga abin da zai faru.
Amma baka gudun kada a maka tambarin ka iya barar da tukunyar girkin jam'iyyar ka?
Babu, wanda a jahili zai iya cewa ka iya barar da takobi. Ai na yi tambaya, wai menene kace?
Tukunya.
Tukunya. To now, tun daga Bakara har Nasi, ina son wani ya zo ya karanta man inda Ubangiji ya ce idan aka zo kashe ka, to ka yadda a kashe ka don a zanna lafiya. In aka samo guda, to na yadda ni kenan ina barawa. Wannan abu siyasa ni na zaɓe in yi abita. Sai kai ka zo ka ce wai yanzu kai ni ba zan yi ba, kashe ni za kai ni a siyasance. Kuma wai ni yanzu to in yi hankuri a kashe ni saboda wasu su zanna lafiya. Shine rashin barawa abin da kake magana kenan. To in haka nan kake magana, to ashe ko bari ba yanzu aka fara ba, ni ba haɗiyana da duk mai jin magana ta. To ina gaya mai shi abin da an rayuwa ko yaushe, watan ita tsakanin ɗan adam da ɗan adam abin da akwai mutuntawa kawai. Duk wani abu da ka sani ba wannan ba, Allah ka yin shi. So ni ba ni da wani guri a duniya na dole sai na zama kaza ko ban zama kaza ba, ba shi da ni ba. Amma dai ka mutunta ni a matsayina na ɗan adam, kasancewa ina da wani gwargwadon ilimi da Allah ya ban da kuma wata daraja da Allah ya bani. So kar ka zo kai man hawan kawara wai ka ce wai a'a, wai saboda ka baka gudun kada a ce kai kana barawa barawa. Kai akwai mai barawa irin ka? Kai da ka zo kana neman ina da abu ga hannu ka ƙwace, ka ce wai kuma ka yi maka magana, waye kai? Babu. So ba haka na ake ba. So magana barawa, abin da am wanda ake ce ma mai barawa shine wanda yake zuwa dan ɗai wani dalili na ko hasada ko wani abu yawa, ka ce ba wani bai zama kaza. Amma ni ina riƙe da, misali yanzu ina riƙe da kujerata, ni ma sanata ne, Allah kuma ya ba misali.
Sai ka zo ka ce a ba zan koma ba, kuma ba za ka kira ni ba, ko da dan mutunta sai ka kira ni, wani eh, ga abin nan Allah ya ba mu shi, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, to yanzu mu bari da Allah wani ya yi kaza. Shi shugabanci gaskiya ne, shikenan sai mu amince, sai a zo a yi. Ko kuma yanzu su da suke kai sai su kira mu, ko sun ki ko sun so, mu ɗin nan wasu ne a cikin siyasa jihar Zamfara, ba ma jihar Zamfara ba, har Najeriya, ko sun ki ko sun so. Lokacin da muka gina jama'iyyar, su suna ina? Lokacin da muka yi duk abin da mun kai, su suna ina? So yanzu sai su kira mu a cikin mutuntawa. To jama'a, don Allah don Annabi, ga abin da ya faru yanzu, mun ga kun gina gida ya yi mana kyau, walla mun gane ya hina mu kyau, mun fahimci haka. To don Allah muna son mu shigo, yanzu mun shigo ciki, da Allah da ɗaki kaza da ɗaki kaza muna son a ba mu. Kun ga wannan shi gwamna ne, yana da martaba, a bashi master bedroom yawa da sauransu. Sai mu zauna duka, ai bakonka an ce la'arinka ne, ka fahimce ni? To sai mu zauna mu da kanmu, sai mu tada wasu ɗiyanmu mu ce su hita su koma boys quarter, wasu mu ce su koma can, sai a zauna duka sai a yi. Amma kawai sai ka zo wai don ka iya sa hula zanna bukar aka ce mata ko me, ka tada karin hula. Lokacin da nake da martaba a ciki, ni kai ni da sutura ta ma Allah ya yi, na gode mashi ya amfani da ni, ni an ka sanya maka taka riga. Kawai sai ka ce wai za ka tuɓe ni a kasuwa, kuma wai ba zan yi magana ba, baka isa ba.
To suna ganin cewa waɗannan take-take naku na rashin zuwa haɗa kai a ciyar da jihar gaba, kila ba kwa son jam'iyyar APC ne da jihar Zamfara.
Ita dai ce ba ta son mu kan ma ka ɓata maka kanka
Shi yasa kuke ƙoƙarin kila ku koma jam'iyyar PDP, domin an gan ku tare da wasu jigajigan jam'iyyar PDP kuna wasu mu'amala.
To ana yi tambaya a yanzu da lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya tafi Bichi ɗauran auren ɗan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Me yasa kai baka je ka tambaye shi baka ce mashi APC ya dawo? Ko kuma ka tambayi wani wanda sun ka haɗu da shi ka ce mashi ya koma PDP don ka gansu falo guda da Atiku Abubakar? Akwai wanda zai ce wa shi Bukola Saraki ni ba bai yi shugabancin majalisa ba, ina ɗan majalisa? To shikenan don ɗaya ya ce don yana PDP ni ina APC, shikenan sai a ce ba mu shiga jirgi guda, ba mu zuwa ɗaura aure. Diyar Sheikh Bala Lau an ka ɗaura mu aure. Kuma Sheikh Bala Lau ya gayyace shi, ya gayyaci Yari, ni kuma sun gayyace ni. Kaduna zai zo, ni kuma ina zama Kaduna. Sai a ce mun ba zan je ba in tare shi don yana shugaba. Ba abin da ya haɗa ni, siyasan shi daban, ni abin nan tawa. Sannan kar ka manta, suwa sun ka gina ita kanta wai APC nan. Bukola Saraki yana cikin ƙashin bayan da an ka naɗa APC. Bari in gaya maka, duk Najeriya, duk Najeriya babu wanda ya ba da gudunmuwar gina APC da ya wuce waɗannan gwamnoni guda biyar waɗanda sun ka fara hita ana convention da shugaban ƙasa mai ci yana zaune, sun kai tawaye sun ka fita. Dukkaninsu yau an walakanta su a APC. Babu wani, babu shi. Kuma Bukola Saraki gwamnan shi, ɗaya daga cikin gwamnonin da sun kai, gwamnan shi ne na Kwara an kai wannan abin tare da shi. Haba Alhaji, dan dai ba a faɗin gaskiya da ita Najeriya, shikenan duk abin da an kai yayi daidai, shikenan sai a ce wani abin nan. To me a cikin na hita daga APC, musulunci ne hita daga gare shi? Ban hita ba, kuma na faɗa, ni ɗin nan, ni ina cikin manyan manyan injiniyoyi waɗanda an ka gina APC da ni. Duk wanda ka ga yanzu yana tunƙaho, kashi 85 ko 90 cikin 100, wallahi tallahi lokacin da an ka gina APC, ko lebura ne shi, ko mason, ko plumber, wallahi ni injiniya ne.
Akwai masu a baya ya yi a bayanan da yake yi a baya cewa ya neme ku.
Babu shakka ya yi ƙoƙari tsakani da Allah. Don duk wanda adda mulki da hannu kuma ya sauko daga kan inda yake ce a zo a duba. To amma abin da ke faruwa, akwai wasu kamar na gaya maka zagaye da shi, waɗanda su haɗa suka yi da wasu a cikinmu. To don haka nan su ba su iya yin haɗan, wallahi ba su iya haɗa da mu. Ba su iya tsayawa a yi gaba hito na hito. To sai su laɓe bayan gwamnan da gwamnati domin su cimma gurinsu na faɗa da waɗannan mutanen da suke faɗa. In ba ga tsoro ba, kowa ya aje a tale. Kowa ya san kowa a tale a raba rana. Yawa kowa ya ɗauki nashi. In akwai mai faɗa da gwamna, su tale da shi, su sa rana da shi da gwamna su ɗaura. In akwai mai faɗa da Marafa, su je su sa rana da shi da Marafa su sa su abin nan. In akwai mai faɗa da Yari, shi ma su sa rana su yi. Amma ba wai ka je ka ɓoye bayan wani ba, sai kana yo kulli, kana zagayowa ta saman shi, kana kawo duka, abin nan. Ai ba haka na ake faɗa ba.
Sanata, wasu na ganin a tarihi irin na siyasa ka kafa wani tarihi wanda ba wai dan Zamfara ko al'ummar Zamfara ba, ka kafa tarihi na ka kalubalanci gwamnati da jam'iyyarka A kotu kuma kai nasarar da wani abu ne da a tarihi ba zai gogu ba. Wasu na ganin tunda kana da mutane kuma kayi gwagwarmaya a siyasa, a majalisa ma an ga inda kuka dinga artabu da shugabanni a lokacin akan abubuwan da kake ganin sun saba tsarinka. Baka ganin lokaci yayi da ko da ana gudawa wata jam'iyya zaka iya jan layi da zaka yi tafiya da lokaci yayi in an kai ka bango ka sauya jam'iyyar nan?
Ba inda bambancin yake kenan. Ni Allah bai dora man dogon buri ba na sai na zama kaza ko sai na zama kaza. Shine bambancin, shine abin da har yanzu ba, saboda galibin duk waɗanda suke yin abu su suna yi ne don su zama wane ko wani abu. Bari in gaya maka, sanatan nan da ka gana yi, wallahi tallahi kyauta Allah bani shi. A lokacin da Allah ya ban shi, duk mai aiki da hankali, hankali ba dai imani ba yasa ya magana ta, ka gane? To ya gaya min cewa wallahi ba mu aikin zaɓe. Lokacin da muka tsaya a ANPP, kaga gwamnatin tarayya PDP ce, kaga gwamnatin jiha PDP ce, ta local government PDP ce. Yawa haka nan mun ka zo mun ka tsaya a kai, mun kai tawakkali, mun ka rungumi kaddara, mun ka kada gwamnatin da kace. Ni ɗin nan da kake gani na, sai da na ba sanatan da mun kai takara da shi, kuma shi akan gado, ƙuri'a 100,000 muke da ita bambanci, ƙuri'a 93,000 ya samu, na samu 203,000. Ba mu da gwamnatin jiha, ba mu da ta local government, ba mu da ta federal. Alhaji, wace ƙarya yanzu zaka zo kai wai ta wani abu? Ai na san Allah ka ba da abu. So abin da abban yadda da shi ba ni shine ka zo wai ka ce kai man hawan kawara ka naɗe ni da ƙarfi, ban yarda da haka nan. Shikenan kawai ka je aka cin magana. In yau jama'iyya ta zo ta zanna ta abin da ya kamata, wallahi in ta ce ko kansala ba ta gana dace in yi ba, an ka ba ku haƙƙin shi, wallahi alhamdulillah. Ni duk irin yanda Allah ka biya ma ɗan adam buƙata, ina godiya ga Allah ya biya ma komi. Kayan in shiga siyasa ina da na cefa ne, da ina cikin siyasa ina da na cefa ne, na bar siyasa wai da yanzu ba ni kan wata kujera ina da kuɗin cefa ne. To menene kuma ya rage abin nan? Ni abin da abin yarda da shi ba rashin gaskiya. Inda mukami nake so kuma wallahi tunda an ka fara wannan rikici har bisa ga yau, a kowace irin gaba wallahi babu inda ba a neme ni ba, ni da duk biyan buƙata da baka tunani an bani, a ce zo ka yi kaza ko a baka kaza, ba shi ne ya dame ni ba. Ni abin da ya dame ni a tsaya a yi abin da ya kamata a yi. Kamar yanzu mu an ci amanan mu, to ba mu yadda ba a zo a zanna a yi magana ta gaskiya, a tsaya a duba in duk abin da yanzu manya suka zo suka ce to ga yanda yake, kuma aka yi ittifaki haka nan, wallahi na yarda da shi. Amma haka kawai ka zubo hula wai ka zo ka zanna Abuja, wagga Abuja wadda ni na riga ka zuwanta, wannan Abuja wadda ni Allah ya riga ne man ɗaukaka da kai. Kamar yadda na gaya maka, lokacin da yake SA na gwamna, SA shi mai mal SA, ka san SA ko kwamishina bai kai ba, to ni sanata ne, to za ka haɗa darajar mu da tashi? So yau kuma Allah ya zo ya ɗaga ka har ma ka kai kuma ka riƙa mukamin da ni ban ɗaga bai ba. So kamar ɗa ne da uba, domin mutum ya haife ka ka zama shugaban ƙasa bai zama dalili ba ka ce shi ba kowa ba ne ba. Yawwa, inda bai haife ka ba ma in the first place, da ba ka ma zama shugaban ƙasa. So haka ne ya kamata, so sai ka girmama ni so guda, ni sai in girmama ka so 10. Wannan shine magana da abin nan. Amma ba wai ɗaya wai ka zo ka ce ba a'a, ai mu ba mu yadda ba. Alhaji, mu mun ka gina jam'iyyar ga. Lokacin da mu muke zaune muna cewa a zo a zaɓi shugaba Buhari, su waɗanda yanzu sun ka ɗauka sun ka ce su a wani abu, suna can suna yaƙi ko da tsiya Buhari ba zai ci zaɓe ba. Mu mun ka tsaya mun ka zaɓi Buharin nan ya ci zaɓe. Su suna can lokacin suna cin gwamnati wani wuri. To yanzu saboda Allah da Annabi, kuma yanzu saboda tsabar renin wayo, mun zo an yi abin nan, wai sai kuma ka zo wai ka ce wai ka ɗauko mutanen nan ka ce su shigo, mun ce mun yadda sun shigo, kuma wai sai ka ce a'a, wai sai abin da yanzu sun ka ga dama sun ka yaga sun ka ba mu. Haba Alhaji, ko dai daga ina dajin rugu an ka kero ma, ya kamata ka san cewa to yanzu sun shigo gari sun dan waye, balle kun ba hakan labarin yake ba. Eh, to wannan dai ka san shi al'amari, duk wanda ba cikin gida yake ba bai iya sanin ya abu yake. Kamar yanzu ne, yanzu in kana kallon ƙwallo misali, za ka yi ta ganin ga yanda za a yi a ci, ga yanda za a yi a ci, ga yanda ba za a ci ba misali, ka gane? Amma in an ka sanya ka ciki, to wataƙila sai ka gane cewa a'a, ashe abin nan ba haka yake ba. Don haka nan daga lokacin da ina cikin gidan na ba da shawarwari na yanda nake ganin in an ka bi ana iya samun maslaha. Yanzu kuma ba ni ciki, so abin da kawai zan iya ma duk shugabanni a fatan alheri na Ubangiji Allah ya ɗora su akan abin da a mafi a'ala wanda zai fitar da kowa. Matsala an riga an same ta, Kuma duk abin da ya kamata in faɗi, na faɗi akan harkar rashin tsaron ga. Kuma har na roƙi Allah ya sa abin da na faɗi ma zaman to ba daidai ba. To gashi nan yanzu yana ta faruwa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Tun a wancan lokaci na gaya ma mu 'yan boko kenan ko 'yan menene, sai ai a hankali abin nan zai iya wayewar gari duk ya ci kowa. To yanzu kaga gashi nan an kama hanya. So ni abin da kawai zan iya cewa ga maganar rashin tsaro, da Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Yawa, saboda abu ne wanda baya da kyau da mu da ake ma abin da su ma masu yin abin duka, babu wanda wannan abin zai haifa ma ɗa mai ido. So ina fatan su waɗanda suke yi, Allah ya ganar da su, ya sa su ma su bari, domin suna da ɗiya, suna da mata, su ma son suke su zanna su ji daɗi, ba cikin dajin suke so su tabbata ba su yi ta yin abin da suke yi. Duk lokacin da in dan kuɗi kake yin abu, to in kuɗin suka samu, ina kake son ka dawo? Son kake ka dawo maraya ka ji daɗin kuɗin, ba kai ta zama can ciki ba. To lokacin da kai za ka dawowa, lokacin wani shi kuma zai ce, "At, ga wane ya yi ya samu kuɗi, don haka na nima sosai," kuma ya zo kadan maka. So abin da kawai zai iya tabbatar mana da abin nan shine duka zaman lafiya, kuma ina fatan Allah ya baiwa ƙasar shi. Su kuma shugabanni, ina roƙon Allah ya masu jagoranci wajen kawo ƙarshen wannan al'amari.
Muna godiya.